Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu, barka da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci da muka tafi a wannan shiri namu na Dausayin Alkur'ani. Idan ba a manta ba, kafin mu tafi wannan hutu na rabin lokaci muna tattaunawa ne tare da Malam Abdulmajid Muhammad Umar akan wannan maudu'i mai matuƙar muhimmanci na ɗaya daga cikin wato jigon saƙonnin da wannan littafi mai girma na Alkur'ani ya kunsa, wanda shine annabta da kuma annabawan Allah subhanahu wata'ala a cikin Alkur'ani. Malam Abdulmajid, kamar yadda gabata a kafin mu tafi hutun rabin lokaci, shine kamar yadda muka sani annabawan Allah subhanahu wata'ala Allah ya keɓance su da wasu khasa'is ko kuma in ce wasu sifofi da suka keɓanta da su, wanda suke bambanta su da sauran gama garin mutane, wanda za mu so mu ji bayani a kansu. To amma kafin nan na yi wata mantuwa, akwai wani muhimmin abu shi ma da ya kamata a ce mun ji bayani a kan shi, shine abin da ya shafi sunayen annabawan Allah subhanahu ta'ala da kuma jerinsu a tarihance. Wanne ne wani annabi ne aka fara aikowa, wanne ne ya zo bayan shi, wanne ne na ƙarshe, sannan kuma shin akwai wata dangantaka ne a tsakaninsu? Shi ma wannan abu ne da yake buƙatan a yi ƙarin haske a kan shi.
To, masha Allah. Lallai wannan muhimmi ne, kuma nukuta ce da ya kamata a ce an gabatar da ita ƙwarai da gaske, saboda a lokacin da muka ambato annabawa guda 25 da annabi da Allah subhanahu wataala ya faɗe su a cikin Alkur'ani, zai yi kyau a ce an lissafo su da yanayin yadda suka zo kuma da zamanin da suka zo, menene alakansu, sun san juna ko kuma suna da alaka ta nasaba ko wani abu makamancin haka.
Na'am.
Lallai babu shakka a tambayan da babu wanda bai san amsanta ba shine shugaban halittu ko kuma mahaifin gaba ɗaya ɗan adam, shi yasa ake cewa ɗan adam ko? Yawwa, to annabi Adam shine farko, ko da ko a wurin wanda ba musulmi ba, kowa ya sani shine annabi na farko kuma shine halitta ta farko.
Na'am. Ma'ana wannan abu ne da aka ittifaki a kan shi, ba saɓani.
Yawwa, an yi ittifaki a kai, yawwa.
Na'am.
Abin da nake so ne ishara zuwa gare shi shine shi tartibin annabawa mutum 25 da suka zo a cikin Alkur'ani, wasu daga cikin tartibat ɗin jerin da suka zo a kansu, akwai ayoyi, akwai abubuwa da ake shinshina daga cikin Alkur'ani wanda ke nuna cewa wannan na gaban wannan ko kuma wannan na bayan wannan.
Na'am.
Amma jero su gaba ɗayansu babu nassi akan cewa duka haka abin yake. To amma kamar yadda ka sani, tarihi tsohon kundi ne, tsawon lokaci mutane suna bibiya. Saboda haka malaman tarihi sun yi iya ƙoƙarin su wurin tattaro jerin gwanan su waɗannan annabawan.
Na'am.
Wasu daga ciki akwai nassi a cikin jerin su, wasu kuma babu nassi. An yi muhawala ne, an kalli yanayin shekarunsu da yanayin yadda labaransu suka zo a cikin littattafai, Ƙur'ani da wanda ba Ƙur'ani ba. Saboda haka abu na farko wanda ba saɓani akan shi shine annabi Adam shine annabi na farko, kuma shine ɗan adam na farko wanda Allah subhanahu wata'ala ya halitta.
Na'am. Sai dai a ce shine halitta na farko a cikin mutane kenan.
Yawa, shine ba ɗan adam na farko ba, to shine halitta ƙwarai ko na farko a cikin mutane.
A cikin mutane. Na'am.
Malaman tarihi suna cewa annabi Adam ya rayu kimanin shekara 1000, saboda daga cikin abubuwa da halittu suke bambantuwa da shi tsawon zamani akwai abin da ya shafi shekaru.
Na'am.
Dalili akan wannan, annabi ya faɗa a cikin hadisi cewa amaru ummati ma baina 60 ila 70. Al'ummata yanayin shekarunsu 60-70 ne haka, in sun wuce wanda suke wucewa ba su da yawa, haka kuma masu mutuwa haka da farko-farko su ma ba su da yawa. Saboda haka wannan abin da ya shafi yanayin duration, yanayin tsawon rayuwa, yana daga cikin abubuwa da mutane suke bambantuwa daga zamanin farko zuwa 'yan baya-bayan nan.
Na'am.
A da annabi yana shekaru da yawa. So malaman tarihi suka ce annabi Adam ya yi rayuwa mai tsawo ƙwarai da gaske wanda ake kimanta ta da shekara 1000. Kuma har wa yau daga cikin abubuwa da ke bambanta har wa yau yake canjawa na halittun mutane tsakanin mutanen farko da mutanen baya-baya shine yanayin girman halitta. Ya tabbata a cikin hadisi annabi ya ce tsawon annabi Adam 60 zira'an.
Zira'an.
Fama zalal khalqu yatanaqasuna yatanaqasuna yatanaqasun har zuwa inda aka kai a yanzu.
Na'am.
Saboda haka ko sahabban manzon Allah wasu ana baka bayanin siransu da yanda in sun hau doki kafansu ke kaiwa da sauransu, kai tsaye kawai ka san cewa suna da bambanci da mu ta ɓangaren abin da ya shafi halitta na jiki.
Gaskiya ne.
Saboda haka Annabi Adam zira'i 60 ne tsawon shi.
Ƙwarai da gaske. Gaskiya ne.
So kaga halitta ce wanda take a yanzu akwai abin mamaki ƙwarai da gaske kafin mutum ya suranta ta ma.
Ƙwarai da gaske. Sosai. Ai to ko a yanzu a zamanance, Malam Abdulmajid, akwai masana ilimin da ake kiran shi archaeology ko?
Eh, eh, ƙwarai kuwa, masu bincike akan ƙashi da sauransu,
Waɗanda suke binciken akan ƙashi da ababen da ake abin nan tonowa daga ƙasa na tarihi.
tonowa da sauransu, abubuwan da ke ƙasa.
An sha samun irin waɗannan abu nan ɗin, kaga an ce an tono wasu wani ƙashi na ƙwarangwal, yawa ƙwarangwal na wasu mutane wanda ake kimanta shekarun da suka yi a ƙasa yau da shekaru masu yawa, sai ga girman ƙashin a zahiri gashi nan za ga ya bambanta da irin halittun mutane da suke rayuwa a wannan zamanin.
Wani ƙashi a kimanta shekarun da ya kam. Ƙwarai kuwa, shekarunsu da yanayin girmansu. Eh, ƙwarai kuwa. To gaskiya. Kaga yanzu zira'i misali ba shi ba ne kaman ka ce haka daga hannu zuwa abin nan.
Eh, eh.
So kaga gaba ɗayan mu tsawon mu yanzu ai bai wuce zira'i 3-4 ba, wanda bai wuce watakila wani sashi na hannun Annabi Adam ba.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
So kaga wani abu ne wanda yake halitta ne na Allah Subhanahu wa ta'ala.
Ƙwarai.
Haka kuma mu ƙarasa wannan fa'idan da aka kawo, daga cikin abubuwan da ke bambanta tsakanin da da yanzu akwai albarkar lokaci. Da lokaci ya fi tsawo, ya fi albarka. Kamar yadda manzon Allah ya faɗa ya ce duniya tana ƙoƙarin ƙarewa ne, yanayin lokaci yana ƙara matsewa.
Gaskiya ne.
So har yake cewa shekara za ta koma kaman wata ɗaya.
Wata, ƙwarai.
Wata ɗaya zai koma kaman sati ɗaya, sati ɗaya zai koma kaman yini ɗaya kawai.
Kamar sati ɗaya. Yini ɗaya, ƙwarai.
Haka kuma yini ɗaya zai koma kaman wani kyaftawa da bismillah. Saboda haka yana daga cikin abubuwan da ke bambantuwa ko kuma yake caccanzawa a cikin halittu tsawon lokaci.
Sosai. Ƙwarai.
So Annabi Adam ana kimanta cewa ya shekara kaman shekara 1000, kuma yana da tsawo zira'i 60 kamar yadda ya zo a cikin hadisi, kuma shine Abul anbiya. An halicci Hauwa daga jikinsa, daga nan sai ya haifi 'ya'ya, daga nan kuma sai aka fara samun mutane ana ta hayayyafa, ana ta abin nan.
Hayayyafa. Na'am.
Kuma kamar yadda muka ishara a baya, a lokacinsu dukansu suna da imani, suna bin Allah Subhanahu wa ta'ala. Kowa ya taso zai ci gaba da ibada kamar yadda ya samu Annabi Adam yana yi, har lokacin da ya kai ga cewa shaiɗan ya bujuro ma mutanen Annabi Nuh, ya kawo musu rudani da sauransu, wanda Annabi Nuhu shine annabi na biyu wanda za mu tashi yanzu a kansa.
Na'am. Na'am.
Shine annabi na biyu kuma shine manzo na farko.
Na'am.
Domin a lokacin bayan Annabi Adam, manzon Allah Subhanahu wa ta'ala ya turo Annabi Nuh saboda yanayin shirka da kuma ɓanna da ta faru a cikin mutane. Shine isharar da muka yi a baya, kanan nasu ummatan wahidatan fa ba'atha Allahu an-nabiyyin.
Na'am. Allahu nabiyina.
Sai malamai suka kaddara fakhtalafu fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin.
Na'am.
So Annabi Nuh shine annabi wanda yake na biyu.
Na'am. To amma kaman tsakanin Annabi Adam alaihi salam da Annabi Nuh zai kai kaman kimanin shekara nawa?
To lallai akwai wani ma magana na malaman tarihi wanda saɓani ne, shin Annabi Nuhu shine kai tsaye ke bin Annabi Adam ko akwai wani annabi a tsakaninsu?
Na'am.
Da yawa daga cikinsu sun tafi cewa Annabi Idris ya zo ne bayan Annabi Adam. So kaga wannan shi zai ƙara nuna maka cewa akwai lokaci mai tsawo a tsakaninsu.
Na'am.
Kuma kamar yadda ka sani, annabawa suna mutuwa, ba kai tsaye abubuwa ke canjawa ba, sai an ɗauki lokaci mai tsawo tsakanin annabi da annabi tukunna mutane su fara caccanja al'amura na addini, sai Allah ya turo wani.
Lokaci, na'am.
So gaskiya abin da ake kaddarawa shine ana kaddara kaman karni 10 a tsakanin Annabi Adam, ma'ana kaman ka ce wata shekara 1000 kenan.
Tsakanin Annabi Adam da Annabi Nuh. Na'am.
Kaga shekara ɗari ɗari in mun kaddara karni akan wannan. Amma kuma kan mu manta cewa malamai tarihi sun ce Annabi Idris yana tsakanin Annabi Adam da kuma Annabi Nuh.
Eh. Na'am.
Wasu kuma daga cikin suka ce Annabi Nuh shine na biyu, daga nan sai Annabi Idris shine na annabi na uku.
Na'am.
Shi kuma Annabi Nuh ya rayu kimanin shekara 900 da wani abu, ma'ana abinda ake kaddara cewa watakila ya kai 1000 ko ya wuce 1000.
Na'am.
Menene dalili akan wannan? Shine Allah Subhanahu wataala yana cewa walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 aman.
Illa 50 ama.
Zaman kawai da yayi a cikin mutanensa shekara 90 950.
Yana da'awa da 50.
Fa akhadhahum at-tufan Wa hum zalimun. Saboda haka bayan tufan ba a san shekarun da Annabi Nuh ya yi ba.
Yayi.
Amma wannan 950 nassi ne na Alkur'ani, kawai zaman shi yana da'awa cikin mutanensa shekara 950.
Na'am. Kuma ta iya yiwa ya zama ma ya yi wasu shekarun kafin ya fara da'awa, ba a yi lissafi da wannan ba.
Yawwa, kafin ya fara da'awa wataƙila yana ƙarami, ba a yi ishara zuwa gare su a cikin Alkur'ani ba. So amma an kawai kaddara cewa misali daga haihuwan shi zuwa rabuwan shi da mutanen shi har zuwa a saukan musu da dufana, idan mun ɗauke shi akan zahirin Alkur'ani mu ce shekara 950.
Na'am.
To ba lokacin ya rasu ba, domin me? Allah subhanahu wataala ya mai wahayi a lokacin da suka ƙi imani, ko fa auhayna ilaihi an isna'il fulka bi a'yunina wa wahyina fa idza jaa amruna wa farat an-nuru qul nahmil fiha min kullin zawjayn ithnayn wa ahlak illa man sabaqa alayhi al-qawl wa man aman.
An isna'il fulka.
A lokacin sai yayi wannan ainihin kwale-kwale ko jirgin ruwa za a ce, babban jirgi wanda Allah subhanahu wataala ya umarce shi yayi, ya zo ya sa shi akan ruwa, ya yi kira ga dukka halittun Allah, min kulli zawjaini ithnaini wa ahlaka illa man sabaqa alayhi.
Na'am.
Duk wata halitta da namiji da mace sai da suka shiga wannan jirgin, sai wanda kawai bai yi imani ba.
Na'am.
Sai wanda bai yi imani ba, daga cikinsa akwai 'ya'yan shi da sauransu, ɗansa guda ɗaya da kuma wasu daga cikin mutane wanda suka ƙi imani da shi, wanda su ne kuma galibi. Saboda haka sai tufana ya zo sai ya buɗe duniya gaba ɗaya. Maganganu guda biyu: tufanan ya halakar da dukkan mutanen duniya ne sai kawai mutanen da ke cikin jirgin, koko tufanan ya halakar da mutanen Annabi Nuhu ne, yankin da Annabi Nuhu yake?
Annabi Nuhu ne kawai.
Abin da ya kawo wannan maganganun guda biyu shine a faɗan Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Suratul Safat, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa waja'alna zurriyatahu humul baqin.
Humul baqun.
A lokacin da yake magana akan Annabi Nuh, waja'alna zurriyatahu humul baqin.
Na'am, humul baqin, na'am.
Wasu malamai suka ce humul baqin su kadai su ne suka rage a duniya, ko kuma su kadai su suka rage a wannan yanki wanda ya kasance yana rayuwa.
Na'am. Yana rayuwa.
So amma wasu na cewa a zahirin Qur'ani, tunda an ce dufana ya karaɗa duka ƙasa, so gaba ɗaya mutane sun mutu.
Na'am.
Shi yasa aka ce gaba ɗaya jinsin ɗan adam bayan Annabi Nuhu daga zurriyan Annabi Nuhu ne. Shi yasa aka kasa shi kashi uku, aka ce da Yafith bin Nuh da Sam bin Nuh da kuma wane ne guda ɗayan. Wannan zurriyan su ne daga cikinsu waɗannan aka samu baƙaƙe, aka samu Larabawa, aka samu jajayen mutane. Sai mutane suka fantsama, aka samu jajaye ta ɓangaren Turawa, farare kuma ta ɓangaren Larabawa da wasu yanki da kuma baƙaƙe. Wannan duka kamar yadda malaman tarihi suke cewa daga 'ya'yan Annabi Nuhu ne guda uku wanda suka yaɗu a duniya.
Na'am.
Wannan shine a taƙaice Annabi Nuhu.
Na'am.
Babu lokaci balle a faɗaɗa tarihi akan shi.
Gaskiya ne, dama dai a taƙaice taƙaice, tunda dama asali maudu'in shirin namu ba wai tarihin su annabawan ba ne.
Yauwa, ba tarihin su ba ne, kawai dai ishara ne akan yanayin yawa yanda suka zo akan a cikin Alkur'ani.
Yawa, ishara ce ƙwarai da gaske. Na'am.
So annabi na gaba shine Annabi Hud. Annabi Hud shi ne annabi na huɗu idan mun ɗauka Adam sai Idris, sai Nuh, daga nan sai Hudu.
Na'am. Hud, na'am.
Annabi Hud shi kuma wa ila adin akhahum huda, yawa, da kuma irama zatil imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, su ma magana ne akan mutanen Annabi Hud.
Akhahum Huda fil bilad. Na'am.
Saboda haka bayan Allah shi ma ya aiko shi, malaman tarihi suna kaddara rayuwar da ya yi da shekara 460 da wani abu. Wasu suna cewa da 65, wasu suna cewa da abin nan. Amma dai duka masu kallon mu sani cewa ba hadisai ba ne waɗannan shekaru da ake faɗa, amma kuma tarihi ba ƙarya ba ne a jumlace. Tarihi gaskiya ne, ana samun da ya yi kurakurai da wasu abubuwa a cikinsa.
A cikin shi. Na'am.
Saboda haka ana kaddara cewa ya shekara 460 da wani abu. Shi ma ya yi da'awa, ya yi kira zuwa ga Allah. Adawa mutane ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi su da girma ƙwarai da gaske, wanda har Allah ya ce bai taɓa halittan wasu mutane wanda suka kai su girma ba.
Na'am.
Allati lam yukhlaq mithluha fil bilad.
Mithluha fil bilad. Na'am.
Ba a taɓa halitta mutane wanda yake masu girma kamar mutanen Annabi Hud ba.
Na'am.
Saboda haka suka yi ta saba ma annabin Allah Hud. Daga nan Allah subhanahu wata'ala ya azabtar da su, ya halakar da su. Allah subhanahu wata'ala ya tseratar da annabinsa Annabi Hud, wanda shi ma yana daga cikin annabawa wanda za su zo a ranar tashin alkiyama ba su da mabiya da yawa, kamar yadda hadisi ya yi bayani.
Na'am. Cewa akwai ma annabin da zai zo ba shi da bai fi mutum ɗaya ba, wani kuma ma ba kowa tare da shi.
Yawa, da walaisa ahad, ba kowa.
Na'am.
So annabi na huɗu a tartibi Shine Annabi Salih. Su kuma waɗannan guda biyun, kamar yadda na yi ishara a kansu, akwai annabawan da ana shinshinan yanayin jeri tsakaninsu daga cikin yadda usulubin Qur'ani ya zo da su.
Qur'ani ya zo, na'am.
Kaga wa ila adin akhahum huda, duk inda aka
Sai a ce wa ila thamuda akhahum saliha.
Akhahum saliha.
Na'am.
Yawwa, so haka suka zo a cikin suratu Shu'ara da kuma irin su Araf da sauransu.
Na'am.
So a haka shi ma ya zo. Shi Annabi Salih ya zo ne a wani yanki na Larabawa, ya zo a yankin Larabawa, su Hijaz da irin su yankin Yaman da sauransu.
Na'am.
So da kuma Tabuka. Wannan yankin shine yankin da Annabi Salih ya rayu.
Ya rayu. Na'am.
Kuma mutanensa ya shahara cikin mutane, kana ji ana cewa mutane ne manya da sauransu, saboda wa kanu yanhituna min aljibali buyutan, saboda suna amfani da duwatsu mare-mare, suna sassaƙe dutse saboda su abin nan.
Buyutan. Suna sassaƙe. Suna yin gida.
So sai yake zuwa kwakwalwar mutane cewa mutane ne manya-manya. To amma babu nasi akan cewa su mutane ne gima-gima da sauransu.
Adawa dai su ne tabbata cewa su yanayin zubin ginin jikinsu Manya ne, na'am.
Yawwa, so manya ne. Allati lam yukhlaq mithlaha fil bilad.
Na'am.
Amma a Hausance sai a ce ai
Ba samudan mutum, kamar ma an fi jingina girman jikin zuwa ga Samuda maimakon Adawa.
yawwa, akan Yawwa.
Na'am.
So amma dai babu nasi akan haka. Kuma Allah ya karrama mu haka wani lokaci saboda darasi kirin na Qur'ani da kuma bincike da muke yi, an taɓa raka mu wannan yanki inda mutanen Annabi Salih, Samudawa suka rayu.
Annabi Salih suka rayu, yankin Mada'in Salih kenan.
Ana cewa Mada'in Salih yana nan a cikin ƙasan Saudiya.
Na'am.
So wannan wurin idan ka je za ka ga abin al'ajabi ƙwarai da gaske. Za ga gidaje da ramuka ga suna an ƙera su, ba ƙaramin kyau suke da shi ba a cikin duwatsu saboda su kwanta su rayu a ciki. Amma dai a cikin yanayin ƙiran nasu da yanayin gidajen ba za ka fahimci cewa manya-manyan mutane ba ne. Mutane ne wanda ba su wuce ire-iren mu haka da yawa ba. So wannan su ne mutanen Annabi Salih. Kuma Annabi Salih da Annabi Hud suna daga cikin annabawa har wa yau guda huɗu waɗanda suke Larabawa.
Larabawa, na'am.
A wancan hadisin da Imamu Ahmad ya rawaito, Imamu Albani ya inganta shi.
Na'am.
Shine yake cewa arba'atun minhum min al-arab, Hud wa Salih wa Shu'aib wa nabiyyuka ya Aba Yawa, so waɗannan su ne annabawa wanda suke Larabawa.
Min al-arab, na'am. Ya Aba Dharr, na'am.
So Annabi Salih haka shi ma ya yi gwagwarmaya ƙwarai da gaske da mutanensa. Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabe su, ya ba su dama su gina rijiya. Bayan sun gina rijiya, ya halicci dabba babba, Aka raba musu lokaci, aka ce laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum wala tamassuha bisu'in fa ya'khudhukum azabun azim.
Taguwa. Yawmin ma'lum, na'am. Bisu'in.
So a wannan lokacin Samudawa sai suka kashe ta, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya jingina kisan zuwa gare su, ya ce fa'aqaruha. So amma kuma a wani wuraren a Qur'ani Allah subhanahu wata'ala ya bayanin cewa mutum ɗaya ne, wani hatsabibin mutum ne wanda yake a cikin su, shine ya kashe wannan dabban.
Wanda kamar yadda ake kawo a ruwayan tarihi ana kiran shi wai Ƙuddaru. Ban sani ba ko wannan sunan shi ma
Watan ana cewa shi Ƙuddaru shine wanda kashe.
yana da asali. Ya kashe, ya soke ita taguwar.
Ok, to lallai kan wannan wataƙila hadisin ra'asi ne irin na mutanen
So sai ko tun muna yara haka muka taso muna ji ana faɗi, sai ka ji an ce wai Ƙuddaru wanda ya soke taguwar Annabi Salihu.
To dalili akan cewa shi kadai ne wannan aikin, a cikin Alkur'ani dama Allah yakan yi ijmali wani lokaci ya fassale.
Tafsili, na'am.
Allah ya ce fanadau sahibahum
Fata'ata fa'aqar.
Sai ya kashe ta, ya soka mata abin nan.
Gaskiya ne.
So shine ya mubashara. To amma
Ga can kuma inda Allah subhanahu wa ta'ala ce idhin ba'atha
ashqaha faqala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha fakadhabuhu fa'aqaruha fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha.
Rasulullah. Suqiyaha. Na'am.
So wannan mutum shi kadai shine yayi mubasharan kashe ta. To amma sai Allah ya yi fushi da su gaba ɗaya saboda sa hannunsu.
Amma da sa hannunsu.
Wataƙila ko kuma abin da yake tabbas shine ta yiwu lokacin da ya zo zai kashe su suka sa shi, ko kuma ya zama na cewa a'a, sun sani ba su hana shi ba.
Sun sani amma ba su hana shi ba.
So duka a cikin waɗannan halaye guda biyu babu ɗaga kafa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa yake da matuƙar muhimmanci a lokacin da mutum ya ga wani yana ɓanna, to yayi ƙoƙari ya kama hannun shi ya hana shi.
Gaskiya ne.
Domin mutanen da suka gabace mu an halakar da su da laifukan ɗaiɗaikunsu sakamakon rashin hana mummunan aiki da ba sa yi.
Ƙwarai.
So wannan nasiha ne da wa'azi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana daga kissan Annabi Saleh.
Na'am.
Annabi na gaba shine Annabi Ibrahim ko kuma Annabi Lut.
Akwai tattauna akan wanne ne farko.
Na'am.
Shi Annabi Ibrahim, Annabi Lut ana cewa ɗan ɗan uwan Annabi Ibrahim ne.
Ibrahim, na'am.
Shi yasa da aka zo ana labarin Annabi Ibrahim, walamma ja'at rusuluna Ibrahim bil bushra qalu salama qala salam da sauransu. Da aka zo walamma an ja'at rusuluna lutan si abihim, duka a cikin Alkur'ani sai an yi magana akan Ibrahim, sai a magana akan Lut.
Magana akan Lut.
Shi yasa a cikin suratu Hud aka ce walaqad arsalna walaqad ja'at rusuluna Ibrahim bil bushra qalu inna muhli qalu salama qala salamu fama labitha an ja'a bi'ijlin hanif.
Bi'ijlin hanif.
Har aka ci gaba, aka ci gaba, sai aka je can aka ce walamma an ja'at rusuluna lutan si abihim. So Annabi Lut suna da alaka. Shi yasa a lokacin da mala'ikun suka zo da yanayi wanda yake na ban tsoro, sun zo suna ƙoƙarin za su gabatar da wani hukunci na Allah subhanahu wata'ala na halakar da mutanen Annabi Lut, sai Annabi Ibrahim hankalin shi ya tashi, bai fahimci wannan yanayi da mala'iku suka zo ba, saboda ya kawo musu abinci sun ƙi ci, ya kawo musu ɗan maraƙi, ya duk wani kirki da abin nan, suka ce inna ursilna ila qaumi Lut, mu an aike mu ne zuwa ga Annabi Lut.
Zuwa ga Annabi Lut.
So kusan zaka iya cewa da Annabi Ibrahim da Annabi Lut kusan zamani ɗaya suka zo, kamar yadda Qur'ani ya yi ishara kuma muka ɗan yi ishara akan haka.
Zamani ɗaya suka rayu.
Saboda haka Annabi Ibrahim idan mun ɗauka shi ne babba, saboda haka shi Allah subhanahu wata'ala ya turo cikin annabawa, kuma shi zai zama annabi na shida.
Na'am.
Na shida kenan. Annabi Lut kuma sai ya zama annabi na bakwai.
Na bakwai, na'am.
Saboda haka Annabi Ibrahim ya yi gwagwarmaya ƙwarai da gaske, wanda har ake ce mai Abul Anbiya, wanda duk wani annabi da ya taho bayan shi to yana da alaƙa da shi ta nasaba ta jini.
Ta nasaba kenan. Na'am.
Shi yasa shi kanshi Annabi Lut din ake cewa dan dan uwan shi ne, ko kuma dan haka dai suna da nasaba wanda yake tarihi ne ya tabbatar, ba nasi ba ne na hadisi ko Qur'ani.
Na'am.
So Annabi Ibrahim ya fuskanci matsaloli sosai, musamman tsakanin shi da mahaifin shi.
Na'am.
Kuma har wa yau Annabi Ibrahim yana daga cikin annabawa wanda nassi na Qur'ani da nassi na hadisi ya tabbatar da sunan iyayensu. A cikin annabawan har wa yau akwai waɗanda ba a san iyayensu ba.
Iyayensu ba, gaskiya ne.
Yawwa, kaga idan mun zo kansu, yawwa, sunansu.
Mujarradin sunansu kawai ake kawo ba tare da
So shi Annabi Ibrahim mahaifin shi Azara, wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha.
Azara. Na'am.
Saboda haka yayi gwagwarmaya, yayi ɗauki ba daɗi da mahaifinsa. Allah ya jarrabe shi tsakanin shi da mahaifinsa, an yi abubuwa da yawa wanda yake har ya zo kamar ka ɗauki misalin suratu Maryam, ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya, ya abati la ta'budi shaytan, ya abati inni akhafu an yamassaka adhabun min ar-rahman, ya abati inni akhafu an yamassaka adhabun min ar-rahman fatakuna lish-shaytan waliya, har zuwa ƙarshe.
min
Daga ƙarshe Allah subhanahu wata'ala ya halakar da mutanensa bayan ya buga da mahaifinsa, ya zo kuma ya fafata tsakanin shi da su asalin mutanensa a lokacin da suke ɗaukan gumaka suna bauta da sauransu.
bautar gumaka. Na'am.
Abubuwan da ya faru da karya ko kuma sassaƙe gumakansu gaba ɗaya, ya bar babban ya rataya mai abin nan. Haka dai kisan da yake ba tattauna muke akan kisas na anbiya ba.
Gaskiya ne.
Annabi Ibrahim yana daga cikin annabawa wanda yake shine kuma mutum na biyu daga cikin ulul azmi.
Na'am.
A baya mun yi ishara akan Annabi Nuh shine ar-rasul na farko kuma shine ulul azmi na farko.
Na'am.
Daga nan sai Annabi Ibrahim.
Na'am.
Su kuma su biyar ne ulul azmi: Annabi Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, sai kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
So Annabi Ibrahim shine annabi na biyar wanda ya zo. Shi ma malaman tarihi suna kaddara cewa bai yi rayuwa mai tsawo ba.
Na'am.
Rayuwarsa bata wuce shekara 200 ba kamar yadda suke kimantawa. Ya yi rayuwa a Falasɗin, ya zo ya yi hijira zuwa Misra, ya zo ya wuto Maka, daga Maka ya koma can Falasɗin wanda ake cewa a can ya rasu.
Na'am.
So a farkon rayuwarsa ya taso ya yi gwagwarmaya da mutanensa a wancan yankin. Daga nan kuma ya zo ya wuce ta Misra, a lokacin ya zo ya wuce da matarsa Saratu. A lokacin aka bashi baiwa wanda ya aure ta, daga baya ta zama Hajara, wanda ita ce Ummu Ismail, mahaifiyar Annabi Ismail.
Sara, na'am. Hajar, Ummu Ismail, mahaifiyar Annabi Ismail alaihi salam.
Aka zo aka ajiye su a Maka. A Maka ne kuma aka zo aka samu Ismail, aka samu jinsin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga nan kuma, wanda idan dama ya samu za mu ishara zuwa ga wannan. So kaga kai tsaye Sai ka ce
Ma'ana aka samu zuriya salsala wadda ta fito ta ɓangaren Annabi Ismail.
yawa har Yawa, kai tsaye in ya zama na shida, so na bakwai shine Annabi Lut, wanda sun yi kusan zamani iri ɗaya, wanda shi ma mutanen shi su ne kusan mafi munin mutane a duniya ta ɓangaren abin da ya shafi alfasha. Sun yi laifuka da yawa wanda daga ƙarshe ma Allah da ya fushi da su, yanda suka kifa al'ada, a maimakon su auri na mace, namiji ya auri mace misali, ko kuma namiji ya sadu da mace, sai su rinka yin alfasha da namiji. Yanda suka juya al'amura haka, suka jirkita fitiran da Allah subhanahu wataala, sai Allah ya sa ainihin azaban su ita ma jirkitawa ne.
suka jirkita fitara da ya halicci mutane a kai.
Haka aka ɗauki ƙasar su gaba ɗaya aka kifa ta.
Faja'alna 'aliyaha safilaha.
Faja'alna 'aliyaha safila wa amtarna alaihim hijara. Daga nan kuma aka biyo su da duwatsu daga cikin wutan jahannama, min sijilin mandud, wani irin yumbu wanda yake mai zafi. So wannan su ne jama'an Annabi Lut, wanda kusan zamani ɗaya suka yi da Annabi Ibrahim.
Na'am, to ai ina ga Malam Abdulmajid ana mun ishara cewa lokaci ya da ya kamata mu dakata.
To fa.
Tabbas dama na san wannan maudu'i ne da zai wahala a ce a zama ɗaya a ce an karkare shi saboda faɗin shi da kuma tsawon shi.
Gaskiya
To amma dai in Allah yadda, a shiri na gaba za mu ɗaura daga inda muka tsaya.
To masha Allah.
Don haka masu kallon mu da sauraron mu, a daidai wannan gaba za mu dakata saboda ƙarewar lokaci da aka tanadar ma shirin. A madadin ku masu kallo da kuma sauran abokan aiki da suka taimaka wurin haɗa wannan shirin haka kuka gan shi a yadda ya kasance, ni da na gabatar da shirin, Ahmad Atiku Awal, ina miƙa godiyanmu ga Malam Abdulmajid akan wannan amsa gayyata da yi na zuwa zauren wannan shiri na Dausayin Alkur'ani. Muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya saka da alkhairi.
Masha Allah.
Don haka muna muku fatan alkhairi, sai Allah ya sake sada mu a cikin shiri na gaba. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu har zuwa wannan lokaci. Nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba. ‘Ya'yan uwa, ku sani ƙur'ani mai tsarki, saƙo ya zam daga jalla maɗaukakin sarki, zuwa ga bayi don sha'anansu ya yi sauƙi, da nufin su bi shi gaba ɗai kar ya zamsinki, domin su shirya tuba su zamo batattu ba.